A halin yanzu wasu 'yan Najeriya na zagin Baba Bola Tinubu biyo bayan da suka tsince shi ya tafi kallon bikin kamun kifi na Argungu. Wasu na ganin da cewa bai kamata ya je ba duba da yadda yanayin ƙasa yake ciki. To amma dai ga yadda bikin Argungu Fishing Festival ne kasance. Wanda ba sani ba, bikin kamun kifi na Argungu fa duk shekara ake yin shi. A yadda masu kamun kifi sama da 40,000 suke zuwa su shiga wannan kogi domin gasar kamo kifi. A inda a ƙarshe duk wanda ya kamo kifin da ya fi kowanne girma fa shi zai karɓi wannan kambu. Kamar da gani da idanun ku, wannan biki na Argungu Fishing Festival fa an fara shi ne kimanin 1934, wato an nufi shekara 100 ana yin shi, ba sabo bane. Kuma wannan bikin kamun kifi is recognized internationally, wato manya-manyan ƙungiyoyi international fa sun yi recognizing din shi. Ƙungiyoyi irin su UNESCO duka suna kallon shi a matsayin bikin da duniya ake alfahari da shi. Kwana 4 ake ana wannan event din, kuma wannan shine na 61. A inda dubban masu kamun kifi za su halarci wannan taron. An ce dai wanda suka halarci wannan taron fa, wannan gasar fa sun kai 40,000. Idan suka shiga wannan kogi, ba abin da za su illa su kamo kifin da ya fi kowanne kifi girma. To bayan kamun kifi ake ba, akwai gasar kwale-kwale wanda kwale-kwalen da ya fi kowanne gudu, akwai raye-raye, akwai abubuwa da dama da ake domin a raya al'adu a wajen wannan taro. To a wannan shekarar 2026 din fa, wannan shine kifin da ya fi kowanne kifi girma da aka kamo, kuma wannan kifin yana da nauyin 57 kg, wato kilogram 57, wanda kai tsaye da Baba Bola Tinubu ya halatta aka masa kyauta wannan kifi. Suna wanda ya zo na ɗaya Abubakar Usman, wanda ya zo na biyu kuma ya kamo kifi mai nauyin 40 kg, wanda ya zo na farko an ba shi kyautar motoci guda biyu, buhunhunan shinkafa da kyautar naira miliyan 1. Wanda ya zo na biyu akwai kujerar hajji da kuma mota guda ɗaya da kuma shi ma kyautar naira miliyan 1. Wanda ya zo na uku ya kamo kifi mai nauyin 33 kg, shi kuma an ba shi mashin da kyautar naira 750,000. Ana yin wannan taron ne a kogin Matan Fada. Ana yin wannan kamun kifi ne a kogin Matan Fada, kuma wannan kamun kifi, ko in ce na Argungu Fishing Festival fa, shine gasar kamun kifi ko kuma bikin kamun kifi mafi girma a faɗin Afirka baki ɗaya. Ta ɓangaren Baba Bola Tinubu ko, abin da ya sa wasu mana suke zagin shi na cewa bai kamata ya zo ba. Yau ɗin nan 'yan ta'addan Kwara suka saki bidiyon waɗanda aka sace, a inda mutane suke cin alhini su banin Baba Bola Tinubu a wajen fa sai ganin cewa kamar shi baya alhini abin da ke faruwa, wanda wasu kuma suna ganin cewa suna suka sa ne kawai saboda ra'ayin siyasa. Amma dai me ra'ayinku? Sannan kuma shin me ra'ayinku dangane da Argungu Fishing Festival? Mutanen Argungu, wata shekarar da Allah ku gaito Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Sai mun haɗe, Allah sa mu dace.
Menene alaƙar shi Kwankwaso da maganar waɗannan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda da ake yi? Ba wanda ya taɓa zargin shi, kuma babu wata hujja da ta taɓa nuna cewa yana da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kowannensu. Kuma mun san cewa lokacin yana gwamna ya ɗau matakai sosai, misali wajen ƙoƙarin magance ƙungiyar Boko Haram. Sannan kowane ɗan Najeriya ya san Kwankwaso ba shi da hannu a siyasa ko zamantakewar jihar Benue ko jihar Plateau. To menene dalilin da za a zo a ɗau sunan shi a saka?
Idan har shi Kwankwaso bai da hannu a zargin nan da Amurka take mishi na musgunawa Kiristoci, ga 'yan siyasa nan daban-daban a Najeriya, me yasa shi kadai aka ɗauka aka ce ake zargi?
Wannan su waɗanda suka gabatar da ƙudurin ya kamata a je a tambaya. Dan da suka saka sunan Kwankwaso da sauran ƙungiyoyin ma, ko dalili ƙwaya ɗaya ko na ƙaryan ma ba su ka a cikin wannan ƙudurin cewa ga dalilin da ya sa muka sa sunan shi ba. Haka kawai suka kai ƙudurin tsirararsa kawai da sunaye guda uku cewa a yi doka waɗannan mutane a sa musu takunkumi. Idan ba mu goyi bayan sojojin Amurka ba, mutanenmu ya kamata mu magance abin da suke na yaɗa ƙarerayi. A nan Ingila akwai wata Baroness Cox wadda da ita aka yi wannan aikin na Amurka ko aika aikan na Amurka. A nan Ingila ma ta shekara sama da 6 tana yaɗa waɗannan ƙarerayi, har akwai lokacin da ta je majalisa ta gabatar da maƙala, a ciki ta dinga kawo hotuna na mutanen da take cewa wai musulmai sun kashe a jihar Filato. Aka gayyato ni majalisar, na zauna na yi bincike akan hotunan. Akwai ɗaya daga cikin hotunan a jihar Rivers aka yi hoton. Saboda haka lalle ne gwamnatin Kano da gwamnatin tarayya, musamman fadar shugaban ƙasa, ko su rubuta a Amurka takarda su yi Allah wadai da wannan maganar, su tabbatar da cewa ba gaskiya ba ce, ko kuma su yi wato su fidda jawabin manema labarai, ko ma wato ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, tunda da Kwankwaso yana da hannu a wani rashin tsaro a Plateau ko Benue, su ya kamata a ce sun sani. Kuma tunda ba su sani ba, to kamata ya su fito su ce wannan fa magana ba hujja, ba ta da makama, a cire sunan bawan Allah nan daga cikin maganar nan.
Zargin da ke fitowa daga ƙasar Amurka na ci gaba da haddasa cece-kuce a tarayyar Najeriya, musamman bayan da wani ɓangare na Majalisar Dokokin ta Amurka ya yi ƙuduri da a cikin ƙudurin ya buƙaci a sanya takunkumi na tafiya ga wato wasu mutane, ciki har da madugun siyasar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan tsaro na Najeriya. Tuni dai a Najeriya ɗin, ciki har da masana tsaro, suke kallon kuskure Tattare da wannan tunani, yayin da kuma wasu ke gani ƙoƙari ne na tabbatar da adalci da ƙasar Amurka take ƙoƙarin yi. Mun gayyato muku Barista Audu Bulama Bukarti, wanda fitaccen masanin tsaro ne a Najeriya da ƙasashen Sahel, sannan kuma masanin doka. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare.
Wa alaikum salam. Dr. Bulama, kana cikin masu ganin cewa wannan tunani da Amurka take yi, 'yan majalisar dokoki, ƙudurin nan na sanya Kwankwaso cikin mutanen da suke ƙuntatawa Kiristoci, kana ganin cewa akwai kuskure ciki. Kamar me ya sanya kake da wannan ra'ayi?
To gaskiya ba iya kuskure nake gani akwai a wannan suna da suka saka na shi Kwankwaso ba. Ina ga sanya sunan shi ƙololuwar zalunci ne da rashin adalci da kuma rashin kan gado. Domin kuwa za ka iya zargin Kwankwaso da ko me kake so ka zarge shi na siyasa, amma dai ka ce Kwankwaso yana da hannu ko wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ya shafi musgunawa wani.